Na shekara mai shigowa ta 2025, wanda mun je gaban majalisa mun aje musu abubuwan da za mu yi a shekara mai zuwa. Cikin ikon Allah, kamar yadda muka ware kuɗi kusan kaso 29 da ɗigo a wannan shekara akan harkar ilimi. To a shekara mai zuwa ta 2025, wacce nan da wata 2 Allah da za ta shigo, mun ware kuɗi wanda shi ne mafi tsoka, kaso 31 da ɗigo a kan harkar ilimi. Mun yi la'akari da yawan yaranmu a wannan ƙaramar hukuma da wannan mazaɓa ta Ƙauren Goje, maza da mata, yara ƙanana, kamar yadda kuka gana cewa sai dai su tafi wasu makarantu ba a wannan mazaɓa ba su je su yi karatu. Mun yi la'akari da cewa ya zama haƙƙi a kai, domin mutanen wannan ƙaramar hukuma da wannan mazaɓa mutane ne masu son 'ya'yansu su yi ilimi ingantacce. Saboda haka wannan fili mun turo ma'aikatar ilimi ta zo ta duba, an yi zane wanda za a yi katafariyar makaranta wacce ba a taɓa yin irinta ba. Abin da ya sa na ce ba a taɓa yin irinta ba, makaranta ce da za ta ɗebi yara na primary school, za ta ɗebi yara na ƙaramar secondary JSS, za ta ɗebi yara na babban secondary, senior secondary school, duka a wannan fili. Yayin da malamai na firamare suke karantar da yara ƙanana 'yan firamare, haka principals na junior secondary da kuma senior secondary da malamansu za su je suna karantar da yara wanda suka ɗaga wannan rukuni-rukuni. Kuma za mu katange ta, za mu yi mata gate masu kyau, za mu sa tankin ruwa, za mu yi borehole wacce za ta dinga samar da ruwa. Kuma za mu sa na'urar wutar lantarki mai amfani da rana domin dare da rana ɗalibai su dinga karatu, insha Allah. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode muku ƙwarai da gaske bisa yadda kuka fito ƙwai da kwarkwata lokacin zaɓen ƙananan hukumomi, kuka zaɓi ɗan uwanku, ɗanku, amininku, Alhaji Yusuf Ogan Ɓoye. Muna yi wa wannan ƙaramar hukuma da mazaɓa murna na cin zaɓe wanda wannan ɗan taliki Alhaji Yusuf Ogan Ɓoye ya samu. Muna tabbatar muku da cewa Yusuf, chairman ɗinku, ɗan halal zaɓaɓɓe, Allah ya yarda zai yi muku aiki. Dama kun ga abubuwa da ya dinga muku da ma kuɗinsa, ba ma kuɗin gwamnati. Yau Allah ya ba shi iko ya zama chairman, shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, to kuma kun san aiki kawai za a fito da shi a bujiro da shi a Muna fata za ku ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano baki ɗaya addu'a da wannan gwamnati, daga jiha zuwa ƙananan hukumomi, duka ku ci gaba da yi musu addu'a. Mun gode muku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Bayan tukuici da mai girma gwamna yau al'umma, na tabbata za a saurari godiya daga shugaban ƙaramar hukuma, kamar yadda mai girma gwamna ya ce ɗan halak zaɓaɓɓe Ogan Ɓoye zai godiya ga
Mai girma Balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma ɗan masanin Kwankwasiya, Deputy Gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, masu girma kwamishinoni, musamman ma kwamishinonin ilimi, masu girma advisors da 'yan uwana ciyamomi da 'yan midiya da matasa 'yan kishin ƙasa da 'yan leƙen asiri, muna sallama irin ta addinin Musulunci. Salamu alaikum. Farko muna wannan a madadin duka wannan katafariyar mazaɓa, mazaɓar Ƙaura Goje, wadda ita ce ka duka faɗin ƙaramar hukumar Nasarawa ita ce highest voters. Mai girma gwamna, kuma muna tabbatar ma bayan ogan ɓoye wannan mazaɓarsa ce, wannan ita ce mazaɓar Alhaji Tijjani Ƙaura Goje. Wannan mazaɓa ita ce mazaɓar Alhaji Habibu Ƙaura Goje. Wannan mazaɓa ita ce mazaɓar Babangida IBB SA na gwamna. Wannan mazaɓa ita ce mazaɓar gaba ɗaya Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan mazaɓa tana alfahari da Balaraban gwamna ƙwarai da gaske. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, mun gode, Allah ya raba ka da hajiya lafiya. Kuma muna mai tabbatar maka cewa wannan mazaɓa ta mu ta Ƙaura Goje, in Allah ya yarda daga yau ita ce za ta fara yaƙin neman zaɓen 4+4. In Allah ya so ya yarda, sai dai mu ta ma addu'a Allah ya ƙara buɗe ƙirjinka da dukkanin ayyukan da ka ɗauko, musamman ma a kan matasa. Kuma wannan makaranta da za a yi, Balaraban gwamna, kwamishinan ilimi ya manta abu ɗaya bai faɗa ba, wanda su tafi ciwa ƙwarya tuwo a ƙwarya tun daga Ungwaggo da aka je har Fage, ba mu da makarantar mata, matanmu sai sun tsallaka Sabon Gari. In Allah ya yarda muna roƙo wannan makarantar a fi ba wa mata muhimmanci. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan alkhairi da za a yi mana a wannan mazaɓa da ma ƙaramar hukumar Nasarawa baki ɗaya. Allah ya kai ka gida lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ƙara ma lafiya. Salati 10 ga Annabi. Bismillah da Fatiha, Allah ya ƙara wa gwamnan mu lafiya.
Amin.
Falaki da Nasi, dukkanin abin da ake jin tsoro Allah ya tsare sa. Allah ya ƙara masa lafiya da ƙarfin gwiwa. Dukkanin abin da zai kawo masa cikas a abin da ya sa gaba, Allah ya mana maganinsa. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisirul Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ya Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muna godiya.